Shugaba Tinubu ya tabbatarwa rundunar soji samun cikakken goyon baya. Yin amfani da wasu dabaru da ba na ƙarfi ba ya taimaka wajen samun zaman lafiya a jihar Kaduna. Ɗalibai marasa galihu sun samu wani tallafi.
Da cewa ta bamu wannan fom kyauta ba tare mun biya kuɗi ba, yadda fom ɗin nan yake.
Masu kallo, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaranmu. Sunana Mardiya Umar, ga labaran namu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da bada dukkan goyon bayan da ya kamata ga rundunar sojin wannan ƙasa domin ta ci gaba da ƙoƙarin da take yi na yaƙi da 'yan ta'adda. Shugaban ƙasan ya ba da wannan tabbacin ne lokacin da yake ƙaddamar da fara gina sabon shalkwatar rundunar soji a nan Abuja. Wakilinmu Musbahu Dan Wahab ya aiko mana da rahoton.
Rana ce da shugaban ƙasa ya ware ga waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen kare wannan ƙasa da kuma jama'anta. Shalkwatar rundunar sojin a halin yanzu ta wucin gadi ne, kuma bata wadaci jami'an ba wajen gudanar da ayyukansu. Sai dai rundunar sojin ta samu tabaraki na wannan gwamnati wajen ganin an ƙara gina sabuwar shalkwatar rundunar ta zamani wanda zai baiwa jami'an sojin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Sabuwar shalkwatar rundunar sojin ana gina ta ne a yankin Asokoro da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Ginin zai ƙunshi ofisoshi da kuma wuraren sanya kayayyakin aiki na rundunar soja da sauran wurare daban-daban. Da yake yabawa da sadaukarwar da rundunar sojin ke yi wajen kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa wannan wata hanya ce ta sakawa sojojin a bisa ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Shugaban ya kuma bayyana ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da ba su cikakken goyon bayan da ya kamata, da ya buƙace su da su gaba da ƙoƙari domin ci gaba da samun nasara. Ƙarshen rahoton kenan.
Haka kuma babban hafshin sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya yaba da irin goyon bayan da rundunar take samu daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na kula da walwala haɗe da samar da kayan aikin rundunar sojin ta ƙasa. Babban hafshin ya faɗi haka ne lokacin ƙaddamar da barikin soji da aka sanya wa suna Bola Ahmed Tinubu a yankin Asokoro da ke nan Abuja.
Wannan ƙaddamarwa ke nuna cewa sojoji manya da kuma ƙanana ka iya alfaharin samun ƙarin gidaje. Babban hafsan mayaƙan ƙasa ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a bisa irin goyon baya da gudunmawa da yake baiwa rundunar wajen ganin an inganta walwalan jami'an sojin domin su ci gaba da gudanar da ayyukan, wanda ya ce wannan samar da barikin soji zai taimaka gaya a ƙoƙarin da rundunar take yi na yaƙi da ayyukan ta'addanci a sassa daban-daban na wannan ƙasa. Ya kuma yaba wa tsoffin hafsoshin soji da suka gabata a bisa ƙoƙarin da suka yi na kammala wannan aiki, wanda ya ce kawo yanzu zai kawo ƙarshen ƙarancin wurin zama da sojoji ke fuskanta. Wannan barikin soji mai suna Bola Ahmed Tinubu an fara aikinsa ne a shekara ta 2021. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani yunƙuri na inganta tsaron cikin gida, rundunar 'yan sanda ta ɗauki ƙananan jami'ai kimanin 335 waɗanda za su yi aiki na tabbatar da bin doka da oda a wannan ƙasa. Babban sufetin 'yan sandan Kayode, wanda aka wakilta, ya bayyana cewa ƙananan jami'an da aka ɗauka sun sami horo ne a kwalejin 'yan sanda da ke nan Kaduna. Ga ci gaban rahoton.
Waɗannan ƙananan jami'an 'yan sanda sun samu cikakken horo na wata 6 a kwalejin horar da 'yan sanda da ke Kaduna, waɗanda suka fito daga jihohi 19 na arewacin wannan ƙasa. Babban sufaitan 'yan sanda wanda ya samu wakilcin mataimakin babban sufaitan 'yan sanda mai lura da shiya ta 14 da ke Katsina, Basil Idegu, ya bayyana cewa wannan bikin yayewa na nuna cimma wata nasara a rundunar.
Na tabbatar da tsaro a wannan ƙasa. Ya bayyana cewa rundunar na amfani da waɗannan ƙananan jami'an 'yan sanda wajen tabbatar da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar wannan ƙasa. A nashi jawabin, kwamishinan harkokin tsaron cikin gida na jihar Kaduna, James Kanyip, ya bayyana cewa jihar za ta ci gaba da ba da cikakken goyon baya ga rundunar 'yan sanda domin ta sauke nauyinta. Waɗannan ƙananan jami'an 'yan sanda da aka yaye za a tura su jihohi daban-daban na wannan ƙasa domin gudanar da aiki. Ƙarshen rahoton kenan.
Yin amfani da wasu dabaru da ba na ƙarfin tuwo ba, haɗe da tabbatar da gaskiya da adalci za su taimaka wajen magance matsalolin tsaro da ake fuskanta a wannan ƙasa. Shugaban cocin ECWA na duniya, Rabiran Ayuba Malam Job Bagad, ya bayyana haka a lokacin da ya kai ziyara a fadan gwamnatin jihar Kaduna.
Shugaban Majami'ar ECWA Job Ayuba Bakat Malam ya jagoranci malaman addinin Kirista na wannan mujami'a domin ganawa da gwamnan jihar Kaduna akan hanyoyin da za a bi domin inganta zaman lafiya a jihar. Shugaban ya jinjina ma ƙoƙari da gwamnan jihar Kaduna yake yi na tabbatar da zaman lafiya a jihar.
Ya kawas da bambanci addini da yare. Yana ga kowanne mutum na Kaduna State, ko musulmi ne ko Krista ma ko wanda ma ba shi da addini, ana ba su fair treatment.
Gwamnan jihar Kaduna ya bayyana cewa za su ci gaba da zantawa da malaman addinai daban-daban a nan jihar Kaduna da ma a ƙasa baki ɗaya domin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi, Taskar Labarai.
Masu kallo, kafin labaran namu ya ci gaba, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Yan uwa, ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Barkamu da dawowa a cikin labaran namu da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Domin ganin cewa yara marasa galihu na samun damar karatu har matakin manyan makarantu, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris, ta raba fam na rubuta jarabawan shiga manyan makarantu wato JAMB kimanin 2,000 Da 500 ga yara marasa galihu. Wakiliyarmu Hassana Abubakar Koko na da ci gaban rahoton.
Shirin, wanda shi ne karo na uku, na baiwa waɗanda suka ci gajiyar shi damar cimma burinsu na neman ilimi. Uwargidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris, wadda kwamishinar ilimi ta jiha ta wakilta, ta jaddada muhimmancin jagora wajen zaɓar abubuwan da suka dace da baiwa ɗalibai damar cimma burinsu. Uwargidan gwamnan, wadda ta jaddada muhimmancin ilimi, ta buƙaci manyan mutane da su goyi bayan wannan shiri ta hanyar ɗaukar nauyin karatun yara, musamman mayar da hankali kan 'ya'ya mata.
In za ku cika JAMB forms ɗin da ku bari su lalace da banza, ku je ku bi courses ɗin da Kebbi State za ta amfana da ku. Kada ku ɗauki courses ɗin da ya makwabciya ta shi ta karanta ta ƙare, ba shi ake magana ba, yanzu an wuce wannan.
A wurin taron, an yi kira ga waɗanda suka amfana da su ƙara da shirye-shiryen samun ƙwarewa a ɓangaren koyon sana'o'i don marawa ƙoƙarinsu na cimma burinsu na ilimi. Yusuf Rilwanu da Aisha Muhammad na daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin.
Gode da cewa ta ba mu wannan fom kyauta ba tare mun biya kuɗi ba. Yadda fom ɗin nan yake, an ce ya kai 7,500. 7,500 cikin wannan hali, wallahi sai an bincika.
Wannan tallafi da muka samu gaskiya abu ne mai amfani gare mu, saboda ba kowa ke taka irin wannan matakin ba.
Muhimman abubuwan da aka gudanar a wajen taron sun haɗa da rarraba fam ɗin ga waɗanda suka amfana, tare da kuma ba da ƙarin gudunmawa daga wasu jama'a. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
Al'ummomin da aikin ginin layin dogo daga Kaduna zuwa Kano ya ratsa ta garuruwansu sun nuna jin daɗinsu tare da bayyana cewa aikin zai kawo bunƙasar tattalin arziki a yankunansu. Wakilinmu Habib Hussein na ci gaban labarin.
Aikin layin dogo da ya tashi daga Kano zuwa Kaduna na daga cikin aikace-aikacen gwamnatin tarayya da ta samar da zummar ganin cewa an rage zirga-zirgar manyan ababen hawa a manyan titunan ƙasar nan, tare da taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arziki, musamman na yankunan da wannan layin dogo zai keta ta wajensu, inda al'ummar suka yaba gwamnatin tarayya bisa samar da wannan aiki da zai taimaka wajen kyautata rayuwarsu.
Mu a yanzu ma gurin ya ci gaba, saboda duk yan fulotin da ka auna da gonar 200,000 yanzu ta koma sama da miliyan 1. Kaga nan ma ci gaba ne. Kuma sannan za a samu da wannan ta jirgi ta tsandauri da ake cewa ta tsandauri, to ta tsandauri na fa mu ne mu aka yi wa ita.
Wannan aiki dai, wanda ake fatan gama shi nan ba da jimawa ba, zai taimaka wajen sauƙaƙa ayyukan tashar tsandauri da ake da ita, tare da rage haɗuran zirga-zirga da ake da manyan kwantenoni a motoci, tare kuma da sauƙaƙa yanayin sufurin kayayyaki a faɗin wannan ƙasa.
Muna sa ran in Allah ya yarda daga kwantonin da ake ɗaukowa yanzu akan gaba ɗaya 40 40, za a kai gabar za a ɗauko guda 100. Larurar da take kan hanya shine duk inda yake bi akwai gada gurare da yawa. To in ana buƙatar ya ɗauko 200 na, sai an yi wata kwantena kan wata, shine za su wuce. To yanzu ba dama a sa biyu. Saboda haka muna sa ran za a ƙara su kai 100 nan gaba. Muna sa ran kuma nan gaba gwamnati za ta kalli muhimmancin duk inda aka yi gada a hanyar da jirgin yake wucewa, a ga da za a juya a gyara, tunda gada ce an san da za a canje a gyara titin yadda jirgin zai iya wucewa ba gada a samansa, ya kasance zai iya wucewa da kwantena kan kwantena, kuma iya fitar da su da yawa cikin sauƙi. Sauƙi ne zai kawo ga kowa.
Wannan aiki dai haƙiƙa zai taimaka wajen inganta yanayin cinikayya a yankin Saharar Afirka, tare da samar da ayyukan yi da kuma taimakawa wajen inganta yanayin ci gaban ƙananan sana'o'i a tsakanin al'umma. Habib Hussein, labaran NTA.
An bayyana lokacin hunturu a matsayin lokacin da yake tattare da haɗari na samun gobara. Shugaban hukumar kashe gobara ta jihar Zamfara ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da labaran NTA dangane da matakan da ya kamata al'umma ta ɗauka domin kare kansu daga gobara. Wakilinmu Abdulhakim Yakub na da ci gaban rahoton.
Daraktan hukumar kashe gobara na jihar Zamfara, Alhaji Abdullahi Jibbo Dauran, ya yi bayanin cewar ana iya samun gobara a kowane yanayi daga lokutan shekara. To sai dai an fi samun yawaitar gobarar ne a lokacin hunturu saboda bugawar iska mai ƙarfi tare da guguwa da kan iya ɗaukar wuta daga wani waje zuwa wani. Ya ce don haka ana buƙatar ɗaukar ƙwararan matakai a lokacin bugawar iskan domin kaucewa yiwuwar samun gobara.
Wannan lokaci ya kamata mutane su yi taka tsantsan.
Especially ga da aka ta amfani da irin kayayyakin lantarki da sauransu ne ga sunan. Saboda irin wannan lokaci ne aka ɗebo kayan gona ana kaiwa cikin gida ana ajiyewa, especially mutanen mu kasan suna da wannan. Ko cikin garin gama kana gani a ɗauko ana kawo saman ginuka ana azawa. So mun sha faɗakar da mutane cewa abubuwan nan akwai haɗari.
Daraktan ya yi kira ga jama'a da su bayar da tasu gudunmawa, musamman ma masu anguwanni, wajen tabbatar da cewa mutanen da ke ta'ammuli da wuta da suka hada da masu sana'ar shayi da nama da ƙosai da gala da sauran masu amfani da wuta domin sana'ar walda da makamantansu, a tabbatar cewa sun kashe wutan bayan kammala sana'ar su kafin wucewa gida don gudun barin baya da ƙura.
A wannan lokaci kuma za ka ga akwai irin connection da aka yi na wuta. Wannan ya ba wannan wuta, wannan ya ba wancan wuta, kuma za ka ga waya tana ga hili, especially ga wasu kasuwanni. Mun sha samun tashin gobara cikin kasuwanni sanadiyar waɗannan connection da aka yi na wuta. Za ka ga wanga ya ɗauka ya ba mai wanga injinin, ko mai injinin niƙa ne ko mai injinin waye, za ka ga waya ga hili take. To da iska ya buga haka aka samu electric partial sparking, za ka ga nan take an samu gobara. Kuma ba wurin cikin dare da an kawo ta da ƙarfi, za ka ga ta kawo hasarar dukiyoyi da rayuka.
Alhaji Abdullahi Dauran daga nan ya bayyana buƙatar samar da na'urorin kashe gobara ga dukkanin ma'aikatu da hukumomi da kamfuna da ma sauran wuraren haɗuwar jama'a kawun makarantu da kasuwanni da tashoshi domin shawo kan gobara a cikin hanzari ko da ta faru.
Mutane sun mai da komi ganima ganima ganima. Za ga cewa yanzu tanka ta fashe, mai na tsaya, za ka kowa to da bokiti yana kwasa ana ɗiba. To lokacin da ana kwana ɗiban wannan, kar ka manta kwanakin ba samu report ɗin da wata jiha irin wannan abu ya faru. Suka zo suna ɗiba sun mai da shi ganima, nan take wutar ta kama wajen mutum 300 sun haƙo ne. To kaga wannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce an faɗakar da mutane.
Alhaji Jibo ya yi bayanin cewar bayan kashe gobara haka ma aikin hukumar ne ilimantar da jama'a akan hanyoyin da za a kauce mata tare kuma da kawo agajin gaggawa ga duk abin da zai iya sanadin rasa rayuka ko dukiyoyin al'umma. Da Gusau, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
Akwai labaran wasanni tare da wakilinmu Abidu Yunusa.
Makarantar horar da matasan 'yan wasa ta Katsina za ta buga wasan sada zumunci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SI14. Za dai a fara wannan wasa ne da ƙarfe 4 na yammacin ranar Asabar a filin wasa na Muhammad Dikko da ke birnin Katsina. Haka zalika, Katsina United ita ma za ta buga wasan sada zumunci da ƙungiyar ta SI14 Football Club. Za dai a yi wannan wasa ne a ranar Lahadi, inda za a fara wasan da ƙarfe 7 na safiyar ranar a filin wasa na Muhammad Dikko da ke birnin Katsina. Wannan wasa dai na matsayin shirye-shiryen da Katsina United ɗin take na tunkarar zagaye na biyu na gasar League ɗin ƙwararru ta ƙasa ta kakar kwasar ƙwallon ƙafa ta 2024 zuwa 2025. A wasan tennis kuwa, wanda ke matsayi na bakwai a duniya wato Novak Djokovic ya fice daga gasar Australian Open a zagayen kusa na ƙarshe a daidai lokacin da yake karawa da Alexander Zverev. Gogaggen ɗan wasan tennis ɗin ɗan shekara 37 dai ya fice ne sabili da wani ciwo da ya je a yayin da yake karawa da Zverev a daidai lokacin da ya yi rashin nasara zagayen farko da ci 7-6. Abidu Inusa, labarun NTA.
Domin sanin halin da ake ciki a ƙasashen ƙetare, za mu haɗa ku da wakilinmu Ahmad Kudan.
Madalla Mardiya Umar, ga labaran ƙasashen ƙetaren tare da ni Ahmad Umar Kudan. Rahotanni na bayyana cewa ƙasar Rasha ta kai wani hari a kan ƙasar Ukraine wanda ya sanadiyar rasa rayukan mutane uku. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetaren wanda Mubarak Abdullahi ya haɗa mana.
Harin saman da Rasha ta kai a gabas ta tsakiyar Ukraine ya hallaka akalla mutane uku tare da jikkata wasu da dama, kuma sojojin Rasha sun karɓi ikon wani gari da ke yankin Donetsk na gabashin Ukraine, kamar yadda aka bayar da rahoto a yau Juma'a. Rasha ta bayyana cewa ta harbo jiragen sama marasa matuƙa guda 120 a jihohi fiye da 12 a cikin dare, ciki har da babban birnin Moscow. Wannan shi ne ɗaya daga cikin mafi girman hare-hare tun farkon rikicin kusan shekaru 3 da suka wuce. An kuma harbo wani jirgi mara matuƙi a yankin Crimea da Rasha ta mamaye.
Yayin da motocin agajin jinƙai ke ci gaba da shiga Gaza, Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta yi gargaɗin cewa Falasɗinawan da ke komawa gidajensu a yankin da ya shiga yaƙi za su tarar da yawancin gidajensu sun lalace. Yawan masu cutar amai da gudawa (kwalara) a ƙasar Uganda ya ƙaru zuwa kashi 67 tun bayan da aka bayyana ɓarkewar cutar a arewacin ƙasar. Daraktan harkokin kiwon lafiyar jama'a a ma'aikatar lafiya ya shaidawa manema labarai cewa daga cikin waɗannan mutanen 67, guda bakwai an tabbatar da cutar a ɗakin gwaje-gwaje, yayin da sauran ake zargi da kamuwa da cutar. Daga cikin waɗannan dukkansu sun fito ne daga yankin kan iyaka na Lamwo a arewacin ƙasar. 21 na nan suna kwance a asibiti yayin da aka sallami sauran bayan samun kulawar likita, kuma an bayyana cewa ana zargin cutar ta shigo ne daga ƙasashen maƙwabta. Cutar ta yaɗu ne ta hanyar rashin tsafta da amfani da ruwan da ya lalace a wuraren da ba su da isasshen bayan gida da gidajen wanka.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan, Mardiya, gare ki.
Sai kuma hasashen yanayi. Masu kallo, duka-duka na muka kawo ƙarshen labaran wannan lokaci. Suna na Mardiya Umar.